Takarda yake cewa harkar POS ɗin nan da ake ciki.
Na?
Wani ne ya rubuta takarda akan POS ɗin nan.
To.
Da in sun ba da ₦100,000 sukan karɓi 500. Yanzu da aka shiga wannan yanayin tsakan nan ake ansa 1,000 a 10,000 ba.
To.
Shi ne ya ce a wa mutane nasiha, su wa mutane sassauci ko Allah ya ba su rahama.
To abin da nake so, shi musulunci fa adalci ne. Shin yanda masu POS ɗin suke samun kuɗin da sauƙi a da yanzu haka suke? Ba haka suke ba ko? To ya za ka yi musu suka je suka nemo maka? Ai sai da suka wahala. Suka je suka shiga suka samu. Dan sun ce maka an caje su kaza, sun wuni suna kaza, sannan ga na'urarsu da za ta ja kaza. Ta yi dole. Abu ya canja. In kiɗa ya rawa, in kiɗa ya rawa, to ruwa ma sai ta canja. Amma ga kuɗin ne a fili haka, mutum ya ɗauko sababbi ya ce za ka ba shi 11,000, shi kuma ya baka 10,000, to ya yi riba. Wannan ba zai yiwu ba. In dai canji za a yi, ka ba da tsofaffi a baka sababbi a fifita wani, to riba ta shiga. Amma wancan na ya fita ya wani aiki a shigar da shi wata na'ura ta fito maka da abu, wadda wannan na'urar tasa ya je ya nemo an yi kaza an yi kaza, wannan haƙuri ake da irin wannan, ba zai shiga riba ba. Fatanmu dai a dai kar a yi gajen haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri, watan kwaram ɗaya ike. Kar a je shiga layi ka ga mutane sun bar neman kuɗin su zo suna doke-doke, wa'insu har da sanduna. Ba daidai ba ne mutane su yi haka. Ka bar abin da ya kaka kuma ka shiga wannan. Shi ne. To kuma wanda Allah ya sa suka ɗora abin su kuma su lura da abin da jama'a suka shiga ciki. Domin ko lokaci da aka ƙara, in ba a sakin kuɗin ƙarin ya zama hutun jaki da kaya a kaya. Ba shi da wani abu kuma. In ya ƙare to ya za a yi? To za ka su yi ƙoƙari su taimaki mutane su saki abin nan. Wanda da tsari ake ma, a kuɗin za su wuce, sababbin su zo ba tare da kowa wahala ba, don duk duniya haka ake yi. A sake ana shiga suna shiga ba sa fitowa, sabi suna shigowa, da haka sai a canja. Amma tun da aka zo da wannan to ya zama wanda ake da buƙata ɗin an ba da shi wadatacce. Shi kenan. Saboda akwai haɗari. Hungry man is an angry man. Wannan a lura da wannan. Kalma ce ta shugaban Rasha. Da tun suna Soviet Union da Amerika ta shirya za ta yi musu monopolizing akan abinci. Su faɗa garar ya ce, "Hungry man is an angry man." Ya ce, "Wala da ƙarfin hatsi zan je American karɓo abinci." Sai suka janye. Da ƙarfi zan karɓo abinci. To da haka mutane an shiga da iyali da sauransu, to sai a ji tausayi. Domin Ubangiji zai tambayi waɗanda Allah ya ba mulki. Zai tambaye su gobe alƙiyama akan abin da suka tafi da bayi. Sannan tambaya za a yi. Kowa ka sani bawa ne, kuma ƙoƙari ake yi a tsira a lahira. To Allah ya taimake mu dai, Allah ya gyara, Allah ya laɗɗafa, Allah ya gaggauta yayewa, wala ba mu nutsuwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah.